Waɗanda arewan ma zaluncin shugabannin arewa yasa suke fita nema. Wallahi akwai a cikin waɗanda aka kama a Nijar a yanzu haka 'yan Borno, wanda na san su, iyalansu ba su da abincin cin yau bare na gobe. Haka suka ce dolensu su fita, ko da za su mutu, su fita su bar ƙasar nan domin zuwa su nemi abincin da za su ciyar da iyalansu. Akan hanya an sa an kama su. Ba mu ce kar ka tsaftace ƙasar ka ba, amma a dinga sara ana duba ga bakin gatari, ba kowa bane ɗan ta'adda. Shin Baba Tchiani, kana yi wa 'yan Najeriya duka kallon 'yan ta'adda ne? Idan ba haka ba, yana da kyau ka tsawaita.
Wato Garba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi. To, zafi zafinta, zazzafar rigima ya ɓarke tsakanin matasan Najeriya da kuma matasan Nijar. Shi wannan rigima kusan in ce ya ɓarke ne wato musamman tsakanin matasa wanda suke 'yan social media na Nijeriya da kuma matasan wato 'yan social media na Nijar. Kamar yadda kuka gani, mun fara sa muku wannan bidiyo a farko, inda ɗaya daga cikin matasa wanda suka shahara a TikTok, wanda ake kiran shi Garba Mai Dawa, ya fito yana bayani, yana kiran sunan shugaban ƙasa wato na Nijar, Abdurrahman Tchiani. Duk da dai da farko da yawa daga cikin mutane ba san menene yake faruwa ba, wanda kuma ya jawo wato wannan ɓarkewar rigima. To, a taƙaicen taƙaitawa, kafin mu sake muku jeri da sinƙi sinƙin bidiyo da muke da shi na wato waɗannan matasa ɓangaren 'yan Najeriya da kuma ɓangaren 'yan Nijar, bari mu fara yi muku wani shimfiɗa ta yadda idan mun sa muku bidiyoyin za ku kalla kuma za ku fahimta, za ku san inda aka dosa. Abin da yake faruwa a nan shi ne, kamar yadda muka fara samun wannan gundun bidiyo, za ku ji a cikin bidiyon yana cewa da yawa daga cikin matasa 'yan Najeriya wanda suke wucewa ta Nijar ɗin, zaluncin shugabannin Najeriya ɗin shi ya fitar da su daga Najeriya. To, abin da yake faruwa kuma abin da ya kawo wannan rigima shi ne, wato an samu wani labari, duk da dai labarin har yanzu ba a same shi a hukumance ba, amma labarin yana ta yawo a social media. Labarin shi ne cewa an samu matasa da yawa daga cikin 'yan Najeriya, musamman daga cikin wato 'yan arewacin Najeriya, wanda yanayin tsadar rayuwa da yanayin matsin lamba da kuma yanayin ƙarancin tsaro musamman a yankunan su waɗannan matasa ya sa suna ta ƙoƙarin barin Najeriya ɗin zuwa wasu ƙasashe domin neman abin da za su rufa wa kansu asiri. Inda wasu daga cikin waɗannan matasa masu barin garuruwansu suna fita wasu yankuna domin rufa wa kansu asiri, hanya ta haɗa su da wato ƙasar Nijar. Inda a hanyarsu ta fita wato wucewa ta ƙasar Nijar shi ne aka samu labarin cewa gwamnatin Nijar ta sa an kakkama su, kuma waɗannan matasa suna da yawa, inda a yadda ake ruwaitowa wai sun kai sama da 1,000. Inda ake cewa wasu wannan kamun ya jefa su cikin yanayi na rayuwa mara daɗi, inda ake ganin wasu har ma wai sun fara rasa ransu. To, wannan dalili ne ya sa matasa musamman 'yan social media na Najeriya suka fito suka fara kiraye-kiraye a kan wato gwamnatin Nijar a kan ta duba wato alaƙa wacce take ta daɗe, wanda take tun tale-tale tana nan a tsakanin Najeriya da Nijar, a kan gwamnatin Nijar ta sassauta musu idan ba an same su da wani laifi ba ne, a kan a sake su su je wato neman abinci. Idan kuma an same su da laifi ne, to wanda aka same su da laifin a yi ƙoƙarin wato ganin cewa an yanke musu hukunci daidai da laifin da suka aikata, wanda ko ba a same su da laifi ba, to a taimaka a sake su wato su tafi neman abinci. Duba da cewa dama abin da ya sa suka bar wato yankunan nasu zuwa wasu ƙasashe wahala ne ta fitar da su, to bai kamata a ce kuma an ƙara jefa su cikin wani wahalan ba, Duba da cewa wasu daga cikin suna da 'ya'ya, suna da ƙanni, suna da iyaye da sauransu. To wajen wannan kiraye-kirayen ne su kuma wasu daga cikin matasa na Nijar suke ganin cewa to matasan Najeriya masu wannan kiraye-kirayen akan a saki waɗannan matasa da wato gwamnatin Nijar ta kama, kamar sun yi zafi wajen kiraye-kirayen. Inda wasu suke fassara cewa abin da matasan Najeriya suke yi wajen kiran gwamnatin Nijar ta saki waɗannan matasa da aka kama, kamar cewa wai suna yin rashin kunya ne wato wa shugabannin Nijar. Inda wasu kuma suke ganin cewa ai kwata-kwata wannan magana da ake cewa ma na kama wato matasa daga arewacin Najeriya ɗin nan, maganan ma ba gaskiya ba ne. To inda wannan ya jawo cece-kuce, inda kuma aka samu masu fahimta daga cikin mutane suke ganin cewa eh, wannan kiraye-kiraye da ake yi abu ne mai kyau, ya kamata a yi, kuma ko da bai tabbata cewa wannan adadi mai yawa an kama ɗin ba, suna ganin cewa eh, hakan za ta iya faruwa, an kama wasu adadi daga cikin matasan da ake zargin an kama ɗin, lallai ya kamata a ce gwamnatin Nijar wato ta ga wannan kira. To idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za mu kawo muku daki bayan daki, dalla-dalla, yadda aka samu wato matasa ta ɓangaren Najeriya da kuma matasa ɓangaren Nijar wanda suke masu zafi wajen wannan kiraye-kiraye duka gabaki ɗaya, domin ku ga yadda ake fafatawa, wa yadda ake yamutsa hazo, yadda wato abubuwa suka ɗau zafi. Musamman yanzu za mu fara muku da ɗan gwagwarmaya wato Ali Suwaga domin ji da sauraron irin nashi fahimtan akan irin wannan al'amari yadda ya faru. Shin shi wane ne zai fi ba laifi akan wannan al'amari shi Ali Suwaga? Shin gwamnatin Najeriya da gwamnatin musamman mutanen Borno da aka ce su aka fi kamawa, ko kuma gwamnatin wato mai girma Abdurrahman Tchiani zai fi ɗorawa laifi? Kafin mu ci gaba da wannan dogon bayani, ya kamata mu fara haɗa ku da waɗannan matasa domin ji da ganin abin da ya faru, kana daga baya kuma sai mu zo muku da cikakken sharhi da wasu bayanai da ya kamata mu ma mu kawo na ra'ayinmu. Da haka kada a manta da yi mana sharing ɗin wannan bidiyo kuma ku mana liking domin saƙon ya kai duk inda ake so je. Mun gode.
Ma zaluncin shugabannin arewa yasa suke fita nema. Wallahi akwai a cikin waɗanda aka kama a Nijar a yanzu haka 'yan Borno, wanda na san su, iyalansu ba su da abincin cin yau bare na gobe. Haka suka ce dolensu su fita, ko da za su mutu su fita su bar ƙasar nan domin zuwa su nemi abincin da za su ciyar da iyalansu. Akan hanya an sa an kama su. Ba mu ce kar ka tsaftace ƙasar ka ba, amma a dinga sara ana duba ga bakin gatari, ba kowa ba ne ɗan ta'adda. Shin Baba Tchiani, kana yi wa 'yan Najeriya duka kallon 'yan ta'adda ne? Idan ba haka ba, yana da kyau ka tsawaita.
Wato Garba Mai Dawa, bana goyon bayan ka ta wannan ɓangaren, saboda a cikin bayananka akwai kuskure sosai. Na tabbatar da cewa Baba Tchiani yana kama 'yan Maiduguri, amma sai ka tsaya ka bincika, 'yan Maidugurin ake kamawa ko kuma 'yan cikin Maidugurin ake kamawa? Idan ka ce 'yan Maiduguri ake kamawa, a yanzu haka akwai 'yan Maiduguri sun fi ƙarfin mutum 20,000 ko 30,000. 'Yan cikin Maiduguri ne a cikin Nijar sama da shekara 15, ban ji an ce an kama ko ɗaya ba. Idan ko baka yarda da magana na ba, ina nufin ka je sansani sansani na 'yan gudun hijira, kama tun daga kan Maini, ka je har cikin Difa, ka kama har garin Wanzam, ka je har Kincandi, ka shiga har Kaulawa, ka je har ka shiga har cikin Gegime, ka je irin su Tumur, gabaki ɗaya wannan guraren da kake gani, irin su garin Wanzam, gaba ɗaya 'yan gudun hijiran da suka sama da mutum 30,000 ne a iya yankin Difa kaɗai, wanda suna nan, banda na cikin Difa wanda suna nan suna rayuwarsu. Har yanzu ba mu ji an ce Baba Tchiani ya kama ko ɗaya ba. Har yanzu suna nan a cikin kwanciyar lafiya, ba a ma tunanin a maida su garuruwansu, sun ma haƙura ma sun zama 'yan Nijar ɗin. Kuma ka zo ka ce ana kama 'yan Maiduguri. Ina so ku gane cewa 'yan Maidugurin da Baba Tchiani yake kamawa, waɗanda ba su san ciwon kansu ba ne, waɗanda kullum su in dai za a ba su taliya, a ba su buhun shinkafa, za su fito su ce sai zulum. Ba sa ƙaunar Maiduguri ta zauna lafiya, ba sa ƙaunar a zauna lafiya. Na tabbatar da cewa Baba Tchiani ya fi ka sanin Maiduguri, kuma ya fi ka sanin jejin Maiduguri, ya fi ka sanin halin da Maiduguri take ciki, duk da kana haifaffen ɗan Maiduguri. Baba Tchiani a eriyan tafkin Chadi ba inda bai taka da kafarsa ba. Baba Tchiani a duk maganar da yake yi, a in dai a yankin Najeriya ne, to maganarsa ta farko akan Maiduguri take, saboda nan ya sani. Ba abin da bai faɗa ba akan gwamnatin Maiduguri ta ɗauki mataki da kuma 'yan Maiduguri Su ɗauki mataki, har yanzu ba ɗauki ba wani matakin da aka ɗauka. Baba Tchiani ya fito ya tabbatar da cewa wai mutanen da ana kashe su, ana tayar musu bamabamai, ana shiga har cikin Maiduguri, ana tada bam, ana kai masallaci bam, ana yafe wa 'yan Boko Haram su zo su ga sirrin gari su ƙara komawa cikin jeji. Mutanen da har yanzu ba a tabbatar da cewa da gwamnatin da Boko Haram ɗin duk bakin su ɗaya ba ne, ka yi tunanin cewa ɗan kuma ɗan wannan garin kullum idan kana so ka ga ɓacin ransa, ka fito ka zaɓi gwamnatin da take kashe shi. Kuma kullum idan ya fito ba zai taɓa faɗan aibu ko kuma ya faɗi abin da yake damunsa ba, sai dai ya ce gwamna ya yi daidai, ai ana zaune cikin zaman lafiya. Kuma asali duk arewacin Najeriya ba inda ake cikin masifa sama da Maiduguri. Mutanen da ba ƙoƙari suke su kawo kansu zaman lafiya ba, ƙoƙari suke su sa kansu cikin masifa. Yan wannan garin ke tunanin cewa za su je wata ƙasa ba a kama su ba. Me yasa ba a kama yan nan ba? Amma duk wanda aka tabbatar da cewa daga cikin Maiduguri ya fito, saboda ni saboda ana ma zargin su ma ake yi, zargi su ba ma zargi ba ne, ana tabbatarwa a kansu ne. Idan baka manta ba, yankin tafkin Chad, shekaran jiya Baba Tchiani ya fito ya bayani, ya ce a hare-haren da aka kai a Mali, aka yi ƙoƙarin ƙwace Mali, an ebi mutane ne daga yankin tafkin Chadi, an ji an haɗa da 'yan tawayen Mali aka kai wannan harin. 'Yan tawayen da suke, 'yan Boko Haram da suke yankin tafkin Chadi, kai tsaye suna iya zuwa su shiga Maiduguri, kai tsaye suna abin da sai ga dama. Gwamnatin Maiduguri tana gani, jami'an tsaro suna gani, kuma 'yan Maiduguri suna gani. Mutanen da kullum a yanzu duk arewacin Najeriya ba in kace su 'yan wanda jiha ne, 'yan gane kashenin APC, za a ce maka 'yan Maiduguri ne, za a ce maka 'yan Maiduguri ne. Mutanen da suna ji suna gani 'yan Boko Haram za su shigo har cikin gari, an san su ba ba a san su ba, amma ba za su iya fitowa su gaya mutane cewa ga 'yan ta'adda sun shigo ba. Ka je Monguno ka gani, ka je Monguno ka gani. A yanzu haka sojoji ne suke tayar da anguyoyi a cikin Monguno. Don me suke tayarwa? Saboda ana tunanin cewa ana zargin 'yan suna haɗa kai da 'yan Boko Haram, suna shigowa suna kashe-kashe. Wannan fa 'yan Maiduguri ne. Mutanen da suna ji suna gani ba za su iya fitowa su canja gwamnati domin kariya ba, ko kuma su fito su yi zanga-zangar wannan yaƙe-yaƙen ya ƙare a yanzu a kawo musu ƙarshe. A babu wannan. Kullum a cikin masifa muke. Idan kai ɗan Maiduguri ya fito ya yi ba, sai dai ce Zulum ya yi aiki. To wai wannan tunanin ne za ka yi tunanin cewa idan ya shiga wata ƙasa ba za a yi tunanin cewa ɗan leƙen asiri ba ne, ko kuma an haɗa kai da shi ne domin a zo a kawo ƙasa tashin hankali? Wallahi ni dan Baba Tchiani ya kama ɗan Maiduguri ko, wallahi lazim bana ganin laifinsa. Kare ƙasarsa suke yi. Su gama bincike, in sun gano mutum normal yake, su sake sa. In kuma sun gano munafukai ne, saboda ba zan ce duka ba, amma majoratin su akwai munafurci a tattare da su. Idan an gano munafukai ne, a yi aiki da su. Wannan sakakakarin da ake dinga bari, yan kaza, yan kaza, yan kaza kaza, sai a wayi gari kaga an kai mugun attack din da aka kai a Mali ko kuma a Zamfara. Baba Tchiani suna aiki da kai ne, kuma suna aiki da ilimi ne, kuma suna amfani da 'yan ƙasa ne. Yau iya 'yan arewacin Najeriya, iya 'yan arewacin Maiduguri kaɗai, idan suka yi kukan kura, na rantsa da girman Allah ba wani zancen wani 'yan ta'addan Boko Haram a wannan yankin. Amma da gwamnatin da 'yan garin da 'yan kowa an ja baki an yi shiru. Kullun kashe mu ake, kullun masifa ake sa mu, an ja baki an yi shiru. Ta yaya za ka yi tunanin cewa ba za a yi zargin 'yan wannan garin ba? Kuma su ne a gaba-gaba wajen goya wa APC, wajen taimakawa Tinubu, su ne a gaba-gaba a arewacin Najeriya. To kaga duk mutumin da zai yi tunanin APC ko kuma ya tunanin wannan gwamnatin ta gaskiya ce, ta yaya za a yi tunanin ya shiga wata ƙasa ba za a ce ba za a haɗa munafurci da shi ba? Baba Tchiani, ka yi bincike iya bincike, in ka gano mugu ka ware, ba gane su muke yi ba, su suka hana yankin mu zaman lafiya. In ka gano mutum a cikin kwata bai da matsala, a sake su kama hanya su tafi. Wannan shine magana ta adalci kawai. Idan za mu gyara, mu gyara. Abin da ya isa. Baba Tchiani ya yi kira da safe, ya yi kira da rana, ya yi kira da yamma. To ya ba zai zargin yan Najeriya ba? Ya ba zai zargin talakawan Najeriya ba? Ya ba zai zargin shugabannin Najeriya ba? Ya ba zai zargin cewa ga baki ɗaya mu ɗaya muke ba? Tunda ko yunkuri ba ma yi, mu faɗa a baki ba ma yi irin yadda muke yi ba a yi sai ɗaiɗaiku. Kuma ka ja baki mu yi shi a wai ka ja baki ka ce ba zai dawo ba, dole ne da muke.
To lalle bana so ina irin shiga irin maganan ta tsakanin. To lalle bana so ina irin shiga irin maganan ta tsakanin Nijar Najeriya, ko ba komai uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Wallahi ma uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, addini ya haɗa mu, al'adu sun haɗa mu, kasuwanci ya haɗa mu, armantakayya ta haɗa mu. Wannan gaskiya ne, ko shakka ba na yi. Amma wannan ba Allah ya tilasta ni sai na maida mishi raddi a daidai iya abin da ya faɗa. Wai in tambaye ka abokina, ka ce 'yan Najeriya za su zo Nijar, Tchiani iya kama su har wasu suna zuwa suna mutuwa, wasu suna zuwa ana karya su. Kana da labarin 'yan uwanka 'yan Najeriya, ko in ce 'yan uwanka 'yan Najeriya da 'yan Nijar wanda suke kamar ƙasashen waje kamar su Libya su ina ne, me yasa baka magana a kansu? Sai dai magana ta tsakanin Nijar Najeriya ko kullum. Mutum in ya tashi neman trending kin shi sai ce Nijar an mishi kaza, shi ɗan Nijar in ya tai Najeriya ce Najeriya an mishi kaza. Ku aikin ku a nan kawai ya ƙare. Ka tai ka tuntuɓi wani ɗan uwanka ko wani ɗan uwan ɗan uwanka wanda suke ƙasashe kamar su Alger, kamar su Libya, kamar su Tunis, ka tambaye su ka ji meye ake ji a nan. Kai mutuwar da kake faɗi da kare da kake faɗi, wallahi ƙarya kake, minahici ne kake sa a al'amuranka. Ka je ka tambayi 'yan Nijar da 'yan Najeriya su wanda suke jin Hausa, ka je ka kiraye su wanda suke Libya da Jazair da Tunis, ka ce musu wai kaka ake ciki tsakanin Nijar da Najeriya, ko kaka ake ciki tsakanin wannan ƙasashen Afirka da ƙasashen Laraba na Afirka. A nan ne za su kwatanta maka cewa na rantse da Allah maku wannan ƙasashe namu ba a yin komi ma, ba a yin komi. Kun kuna na bakin hanya, muna goyon bayan su 100%. Idan ɗan Nijar ya ɗauko kaya daga Nijar zai kai su daga Najeriya zai shiga Nijar da su, a tsaya a fattashe shi, a bincike shi. In ya san da kai a bar shi ya huce, an ga kayan shi babu komi. In kuma ya kiya, a gwada mashi ƙarfin iko. Haka idan ɗan Nijar ya tai Najeriya saro kaya, 'yan Najeriya wanda ɗan Najeriya zo Nijar ya sari kaya, in ya tai shiga Najeriya, ikon Najeriya su tsaya su fattashe shi sama da ƙasa. In ya kiya, shi ma a gwada mashi ƙarfin iko. Muna goyon baya haka 100%. Amma da kake cewa ana kama mutane suna mutuwa, wasu suna karewa, to wallahi wannan zance naka ƙarya ne. Kuma abin da yasa nake ce maka ƙarya ne, ka tai ka tuntuɓi wannan ƙasashe da na faɗa maka. Kai ina ji faske baka san ba abin da ke faruwa a wannan ƙasa, ka je ka tambaya ka ji. A nan ne ake mutuwa a kashe a gabanka. Ko baka ma Allah, duk wanda zai zo Libya, in dai ya ɗan jima a cikin gari na Libya ko kuma Alger, da wuya mutum ya ce maka bai gaba wani an kashe shi a gaban shi, ko kuma ya tarro gawa wani, ko kuma ya ga an bige wani an duke shi. Ƙarya ce. Amma kai kana can kana cikin mota, kana cikin AC, kana shiga manyan shaguna, ka fito kawai don neman suna ka kai ka faɗi iya san ranka, faɗi iya ra'ayinka. Wannan diflomasiya ce tsakanin Tinubu da Cani ne, wannan can su gyaro kanta. Mu dai mun san mu da arewacin mu da talaka Najeriya, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, ko mu ki ko mu so, dole addini ya haɗa.
Ƙasar Nijar ka sani, shugaban ƙasar Nijar ka sani, in ba dan azzaliman shugabanninmu na arewacin Najeriya ba, ƙarya ne wani ɗan arewacin Najeriya ya zo ya wuce ta ƙasan ka ya tafi wani ƙasa nema. Mun samu su mutu, wasu su jikkata, wasu su ma rasa hankalinsu a wannan prison ɗin da Baba Cani kasa ake saka su. Wannan babban masifa ne, babban ƙalubale ne, kuma babban wani tarihi shugabannin Najeriya za ta ce a kama 'yan Nijar da ke cikin Najeriya. Baba Cani, wallahi tallahi da sai ka ga Nijar rabi da kwata ba kowa.
Dan Allah dakata nan, cin mutuncin naka ya isa, Mai Dawa. Mai Dawa, magana da za mu gaya ma, kakka ɗauki nauyin abin da baka da sani kan shi, kakka ci zalin 'yan abin da baka da tabbacin hakan. Kai wai Mai Dawa, mu je in ma hakan ne, in ma hakan ne, hakan ta tabbata. An je an aikata hakan, ba ƙasar mu cewa. 'Yan Nijar waɗanda ke Najeriya kusa a kama su muna. Sulhu tsaka waɗanda ke Najeriya kusa a kama su muna. Ina ruwanmu da azzaluman shugabanninku? Ina ruwanmu? Mu yanzu mun zo maganar refondation ce, duk wani abu da zai cutar da mu ƙasa za mu yi ƙoƙarin mu kauda shi. Mutanen ku waɗanda aka kama, in kuna da niyyar hidda su, ku zo ku biya di Nijar diya ta abincin da suka ci ta menene, ku biya diya a hidda muku mutanen ku kawai fan back yan po yan tire. Ko gobe in ɗan Najeriya ya shigo cikin Nijar sai an kama shi. Da zarar ya wuce ta yanda ake kama 'yan ƙasar mu wata ƙasa ana wulaƙanta su, mu ma mun bar dole ne gwamnatin mu ta ɗaukan mana fansa kawai 'yan fuwa 'yan tire. Mu duk abin da tsohon ga ya ne mu bai laifi wajen mu, in gaya ma gaskiya ko mu yayi daidai ne. Am a alaƙar Najeriya da Nijar ta makara bata rushe ba. Ta makara, alaƙar Najeriya da Nijar ta makara bata rushe ba. Tun yau kuka nuna mu dama ba kusan mu. Nan lokacin da aka ce za a kawo mu hari, kuna ɗaya daga cikin mutanen da suka ware gudunmawa. Jahili dabba dai nan kan. In ba iskanci da renuwa, kai ɗan Najeriya har kana da kalamai da za ka yi ta waƙa sauƙi Cani. Cani ya yi aikin soja cikin Najeriya kusan wata 6 da wani abu. Yana kwantar da hankali cikin Najeriya, amma kai da kiri-kiri za ka yi ta kana ga Cani magana, tsaba kare na mana wayo. Jahili kawai dabba delan kan. In ba iskanci da renuwa kana ƙoƙarin ka rena mu shugaba, bai ba Abdurrahman Tchiani. Ɗan Najeriya in ya taho a ba su authorization masu halbe shi. Ina ruwanmu? Ba ƙasan mu ce ba, da ƙasan mu ku za ku ga mu ga abin da za mu yi. Ƙasan mu ce wa. Alaƙar Najeriya da Nijar na ƙara nanatawa ta makara bata rushe ba, kuma shi yaron ai abin ka buro uba ce da renin wayo.
In ba iya shege ba ka zo kana cin mutuncin shugabanmu. Kuma ake tunanin mu ƙyale ka, waye ka yan ta munu ya kyala. Nijar ba Nijar inda kuka sani ta da ba ita ce ta yanzu. Ba ruwanmu da iskanci, ba ruwanmu da renin wayo. Duk uban da ya ce zai taɓa cin mutuncin shugaban nan namu, to za mu yi to mu yi buro uba da shi, mun yi wanka, mun yi to gaban hanci in dai akan shugaban nan ne namu. Ba ruwanmu da iskanci, Mai Dawa. I'm serious. Ba mu san buro uba. Kar ka ƙara irin wa bidiyon. Ina ruwanmu da 'yan Najeriya, a kama su a ɗarme. Abdurrahman Tchiani kawai a kama su a ɗarme, babanmu mai albarka. Allah ya ƙara ma laya da nisan kwana. Ɗan malagaciya kawai. Kana ƙoƙarin ka zubda ma shugaban ƙasar mutunci, kana ƙoƙarin ka ci mutuncin mu 'yan Nijar. Alaƙar Najeriya da Nijar ta makara bata rushe ba. Lokacin da aka so a ci mutuncin mu, a game kai da Najeriya da sai dai yawo a yaƙe mu. Kuna ɗaya daga cikin mutanen da kuka ba da gudunmuwa. 'Yan uwanmu da ke Mali da Burkina Faso su suka taimake mu. Ya ku wani irin abu ne kuka muna? Me ya kuka muna? Najeriya nan lokacin yaƙin Biafra mu mun taimake ku, amma da yake ku butule da kuka tashi wulaƙancin da kuka ma kakannin mu, dibi kuke manta muka yi, dibi kuke manta muka yi. Ba ƙyale ku ne muka ba, jahili dan jahila. Wai a yadda 'yan Najeriya da ke Nijar, yo miye Najeriya? Nijar wata tsaya ke cikin ta? Najeriya mi wata tsaya ke cikin Najeriya? Wata
Kafin mu wuce nan gurin, akwai ɗan shimfiɗa da ya kamata mu yi kaɗan sai mu wuce. Wato idan abu ya taso tsakanin Najeriya da Nijar, to akwai abubuwan da ya kamata a riƙa dubawa. Bai kamata a ce a rufe ido gaba ɗaya a yi maganganu wanda har suka wuce ƙa'ida ba. Da farko dai ni a karan kaina mai magana, ɗaya ne daga cikin wato 'yan Najeriya wanda Allah ya sa musu son 'yan Nijar tun fil azal. Kai yana daga cikin dalilin da ya sa wannan shafi namu a matsayinmu na 'yan Najeriya, amma idan kuka lura mafi yawan update da muke kawo mun fi kawo na Nijar ba don komai ba saboda soyayya da ke tsakaninmu da mutanen Nijar. Kuma mafi yawanci za ku ga muna kawo irin ci gaba da wato Nijar take samu da kuma ƙoƙarin kawo abubuwa na haɗin kai da ƙaunan juna da yake tsakanin Nijar za ku ga muke kawowa a cikin wannan shafi. Duk da dai mukan ga wasu daga cikin wanda 'yan Nijar ne amma ba sa yin abubuwan suka cancanta game da Nijar ɗin, musamman canjin gwamnati da aka samu ɗin nan. A mafi yawanci za ku samu idan abu ya faru irin wannan na saɓani tsakanin matasan Nijar da Najeriya, to akwai wasu daga cikin matasa, ba wai don ina ɗan Najeriya ba, wanda za ka samu galibi mafi yawanci daga cikin matasa 'yan Nijar an fi samu wanda za ka ga sun ɗauki zafi, zafin da har yana wuce ƙa'ida, wanda za ka ga har suna faɗan wasu maganganu wanda ba su kamata ba. Tsakanin Najeriya da Nijar abin da ya kamata mu fahimta gaba ɗaya a nan shine, duk yadda za ka yi ƙoƙari wajen nuna cewa wato Nijar ta taimaki Najeriya, to haka za ka samu ita ma Najeriyan ta taimaki Nijar. Da haka mafita a nan guda ɗaya ne, shine mu yi ƙoƙari ya zamto kanmu mun haɗa shi, kuma wato duk al'amuranmu mun tafi da shi ga baki ɗaya bai ɗaya. Yanzu misali kamar yadda shi wannan bawan Allah ya faɗi maganganu marasa daɗi, inda ya yi maganganu wanda alaƙar Najeriya ma ta rushe waye da sauran irin waɗannan. To irin wannan ne za ka ga wani lokaci mutum ya ga irin wannan bidiyon ko bai yi niyyar faɗan maganganu masu zafi ba, to sai ka ga da ƙarshe ya faɗa. A misali kamata a ce idan ɗan Nijar ya fito ya magana mara daɗi, to a samu ɗan Nijar ya kafe shi ya gaya masa gaskiya ya ja kunnensa. Haka mu ma a Najeriya abin da ya kamata kenan a ce idan ɗan Najeriya ya fito wato ya magana mara daɗi, to a samu 'yan Najeriya su ma sun kafe shi sun gaya masa gaskiya, sun masa wato abin da sun gaya masa gaskiya, sun masa nasiha, sun yi fata-fata da shi don ya gyara. To amma galibi mafi yawa 'yan social media namu na 'yan Najeriya da 'yan Nijar, za ka ga matasan, ban ce manyan ba, matasan galibi za ka ga ba su cika ƙoƙarin yi wa 'yan uwansu nasiha ba, sai 'yan kaɗan aka fi samu. An fi samun ka ga a cikin matasan 'yan Najeriya sun fi wa 'yan uwansu nasiha sama da yadda muke gani A 'yan Nijar, tunda muna bibiyan kusan duk abubuwan da yake faruwa, tunda mu 'yan social media ne, muna bibiyan kusan duk abin da yake faruwa irin haka na saɓani idan ya taso tsakanin Najeriya da Nijar. Yanzu bari mu ba ku wasu misalai daga cikin abubuwan da suka gabata. Yanzu mu fara da wannan. Wannan bidiyo da za mu sake muku ya faru ne lokacin da aka samu wani kuskure tsakanin wato wata 'yar Najeriya da Nijar, inda ta zo ta faɗi wata magana akan Nijar wanda ba daidai ba. 'Yan Najeriya aka yi ca a kanta kuma aka ja kunnenta, wanda ta zo ta ba 'yan Nijar haƙuri, wanda 'yan Nijar maimakon su tsaya iya kanta suka dinga faɗin maganganu, suka dinga faɗin maganganu har abin yayi yawa. Kamar yadda bari mu haɗa ku da bidiyon ku ji yadda wannan baiwar Allah take bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ƴan uwana, ina muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin koshin lafiya. To yau kuma na fito, akwai abun da yake damuna. Na ga idan na yi shiru gaskiya kaman ban yi wa kaina adalci ba, kuma kaman ban yi wa mutanen Najeriya har da Nijar ma adalci ba. Ni dai 'yar Najeriya ce kuma ina son ƙasata Najeriya, gaskiya ba na so abun da ya taɓa min ƙasata. To idan ina so kuma ku sani, Nijar an muku laifi. Wata ta samu matsala da ku, sai ta gaya muku maganan da bai dace ba, kuma ta fito ta ce ku yi haƙuri, kuskure ne. Ta ba da haƙuri, ta ce kuskure ne. Wasu ku sun fahimta, wasu ku sun hakura, wasu kuma daman kamar suna jira a ce ga abun da ya faru. Dan Allah dan Annabi, kamar da ta ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ni a yadda nake gani, tsakanin Nijar da Najeriya kamar Hassan ne da Husaini. Kun ga mahaifa ɗaya kenan suka zauna, ba wanda ya isa ya raba su. Ko kuma a ce Hassana da Husaina. Ni a yadda nake ganin Nijar, zan iya in tashi in tafi Nijar da kuɗin mota na kaɗai. Na zuwa, ban da na dawowa, ban da masauki, ban da abin da zan ci. Na san zan shiga Nijar in ci, in sha, in koshi, in fita, saboda mai gida ne. Kuma haka ina ga ɗan Nijar zai iya fito ya zo Najeriya shi ma ya yi hakan ɗin, gida ne. Tun da tsakaninmu ba a yin passport kafin a shiga, mota yana zuwa. Don Allah don Annabi, za ku yarda abun da bai taka kara ya karya ba ya dawo mana problem? Ta fito ta ba da haƙuri, ta ce a yi haƙuri, ta yi kuskure. Ta sake yin bidiyo na biyu, ta ce 'yan Nijar, har yanzu ina ƙara ba ku haƙuri, ku yi haƙuri. Wane kalma kuke so mu faɗa wanda ya fi wannan? Don Allah don Annabi ku yi haƙuri. Kun ga ba kalmar, iyakacin kure wanda za a faɗa kenan. Mu muna ga idan ba a ji ba kuma har an shiga ana ce kace na ce tsakanin ƙasa guda biyu, akwai damuwa. Kamar da na gaya muku, Nijar da Najeriya Hassana ne da Husaina, ko kuma Hassan da Husaini. Mahaifansu ɗaya, ba zai yiwu ya rabu ba. Akwai muna auratayya a tsakaninmu, al'adar mu ɗaya, addinin mu ɗaya. Don me za ku yarda abu ƙarami haka? A Najeriya fa muna da mutane sama da miliyon 200. Muna da mutane sama da miliyon 200, kuma ba wanda ya goyi bayan wannan abu. Kun san me ya faru kafin ta fito ta yi bidiyo ta ce ku yi haƙuri? Ai ta gane ta yi kuskure. Kuma kuka san wanda suke jikinta suka bata shawara? Kun ga comment nata, ta ce duka ta karanta. Duka ta ce ta karanta. Ta ce ku yi haƙuri. Mu ma mun ba ku haƙuri. Jiya a gidana wallahi tutar Nijar na sa. Na yi ta magana, na yi bayani a ciki. Amma yau da na shiga gida TikTok, ba na jin daɗin abin da nake gani. Ba na jin daɗin shi. Don Allah don Annabi, kar ku yarda wannan abu ya kawo problem tsakanin Najeriya da Nijar. Kar ku yarda abin da zai kawo zumuncin mu ya yanke. Don Allah don Annabi.
A to kun ga wannan matar abin da take faɗa, tsakaninmu da Najeriya wato da Nijar, bai kamata ce ɗan ƙaramin abu ya sa hankalinmu ya ɓata ba, har ana samun cece-kuce wanda zai iya raba zumuncinmu. Kuma wannan gaskiya ne. Kuma wani lokacin za ka ga ba ma wai a ce iya matasa 'yan social media ba, za ka ga hatta waɗanda ya kamata a ce suna da hankali daga cikin matasa ɗin, amma sai ga wani lokacin suna yin abin da ba daidai ba. Yanzu ba na mantawa shi ma akwai lokacin da a ɓangaren hukumomi namu na Nijeriya da hukumomi na Nijar, lokacin da aka yi ta samun matsala game da wato yawan kashe-kashen al'umma na Arewa, har ta kai ga wato kamar sojojin Najeriya da Nijar su ma an fara samun wani saɓani, inda sojojin Nijar wasu daga ciki, ba duka ba, wasu daga ciki suka fito suna gaya wa sojojin Najeriya magana, inda har suke nuna cewa kaman sojojin Najeriya ai raggaye ne, ko kuma wai 'yan ta'addan sun fi ƙarfinsu ne, ko kuma wani abu wanda ya kama da haka.
Inda shi ma aka fara samun musayan wuta, wanda asalin abun ba wai ina yabon ƙasa ta Najeriya ba ne, shi ma ya samo asali daga su wato mutanenmu na Nijar ne 'yan uwa, wanda bai kamata a ce shi ma an samu irin wannan daga gare su ba. Inda har aka samu wani matashi ya zo yake ɗan yin sharhi akan haka, inda yake nuna cewa bai kamata a ce wato ana samun wannan abu a tsakanin sojojin Najeriya da kuma sojojin Nijar ba. Inda har yake maganan cewa sojojin Najeriya ba wai ba su da ƙarfi ba ne ko ba za su iya ja da 'yan ta'adda ba. A'a, wato abin da ake ba su ɗin ne na makaman da za su tunkari 'yan ta'addan. 'Yan siyasa, mu muna da matsalar 'yan siyasa a Najeriya, kamar yadda Nijar ɗin ma suka samu matsalar 'yan siyasa kafin wannan gwamnati ɗin. Duk da ma lokacin da wato gwamnatin siyasa take a Nijar, lalacewan da ake da shi a Nijar bai kai namu na Najeriya ba. Lalacewan da ke Najeriya sakamakon siyasa ya fi na Nijar. To mu matsalar da muke samu kenan. Sojawan Najeriya suna da ƙoƙari bakin gwargwado, amma matsalar na 'yan siyasa ne. To wanda shi ma wani matashi ya zo yake bayani, bari ma ka in sa muku bidiyon ku ji irin bayanin da yake yi akan nuna cewa sojojin Najeriya ba wai ba su da ƙoƙari ba ne ko kuma su matsorata ko wani abu makamancin wannan. A'a, akwai dalilai, inda ya zayyano kaɗan daga cikin dalilan, amma bari mu sa muku ji.
Sojojin ne, sako zuwa ga sojojin Nijeriya. Sojojin Nijeriya, ku jiya da kyau. 'Yan uwata 'yan Nijar, abin da nake so ku yi.
Assalamu alaikum. Ina so in yi magana ne akan sojojin Najeriya da sojojin Nijar. Na ga suna bidiyo ɗaya biyu. Sojojin Najeriya mazaje ne masu kuzari, masu hikima, masu zuciya, ba yadda kamar sojan Nijar ya faɗa mata ba ne, ba haka ba ne. Ka zo ka dubi history na sojojin Najeriya. Mun san sojojin Nijar ma haka suke, mazaje ne. Abu ɗaya ne ya raba. A Nijar ba za ka taɓa ganin wata yanki wasu 'yan ta'adda sun karɓa ba. A Najeriya da aka karɓan ma, kun san me dalili? Ƙananan sojoji da manyan sojojin nan babu wanda baya kishin ƙasar nan. 'Yan politician ne wanda ba su ba su makamai masu kyau. Kamar yanzu in ka je Nijar, suna ba su kayayyaki masu kyau wanda za su iya gumurzu da kowane ɗan ta'adda. Amma a Najeriya in ka zo, yadda ake ba su kayan ba zai ishe su ba. To kai ba ka da makami bai ishe ka ba, ta yaya za ka tinkari wanda ya fi ka makamai? Shi ne fa abin da yake tafiyan. Amma wai ba wani soja a Najeriya wanda wani soja a duniyan nan zai zo ya ce bayi da zuciya, sakare ne, kamar mata ne. Ko America, sojojin Najeriya ba ni da shakka za su yi yaki da su. Na san wannan tabbas ne in akwai kayan yaki. Ku bar irin wannan zancen. Sojojin Najeriya, Niger, Chad, sojojin Afirka duka mazaje ne, suna da abin nan kishi. Kawai politicians su ne suka zo suka wanda ba su da kishin kasa, ba su ba su makamai.
A to kun ga wannan shawarwari da wannan ɗan samari ya bayar a kan sojojin Najeriya da Nijar, to shi ne abin da ya kamata. Ba a ce wannan ɓangaren ya riƙa tsokanar wannan ɓangaren ba, ko kuma idan wani abu ya taso har ya zama waɗanda ba su kamata a ce ana jin abubuwa daga bakinsu irin haka ba, ya zama kuma da ƙarshe su ɗin ake samun irin wannan matsaltsalu yana fita daga bakinsu. Kamar yadda na faɗa da farko, sau da yawa za ka ga idan abu ya faru haka na saɓani, to yadda ake samun ɓaraka daga wasu daga cikin matasan Nijar, to ba a cika samun hakan daga matasan Najeriya ba. Sau da yawa za ka samu matasan Najeriya suna ƙoƙari wajen ƙoƙarin wato gaya wa matasansu wanda suke ƙoƙarin shiga hancin Nijar da ƙudundune, suna ƙoƙarin gaya musu gaskiya kuma da jawo su da kuma fatattakansu da yin faɗa da su sama da yadda za ka ga wato matasan Nijar suna yi. Ba mu ce Nijar ba sa yi ba, suna yi, kamar yadda su ma za mu sa muku misali daga ciki, to amma dai an fi samun ƙarancin haka. To mu a nan abin da muke magana a kai a nan shine Nijar da Najeriya abu ɗaya ne. Duk abin da zai kawo ɓaraka, ƙoƙari za mu ɗinke wannan ɓarakan. Kada mu yarda wannan Sharri na Turawa ya tasiri a kanmu. A koyaushe in abu ya taso irin wannan, idan an samu wasu daga cikin 'yan Najeriya sun faɗi maganganun da ba shi ne ba, to kamata ya a samu masu hankali in za su mayar musu da martani, su mayar musu cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Za ku samu galibi da a cikin 'yan Najeriya in abu ya taso irin wannan, wani ya saki magana wanda ba ta da daɗi, to za ku samu daga cikin 'yan Najeriya akan samu wanda za su yi fata-fata da su kuma su gaya musu gaskiya. Yanzu kamar farkon bayanin da muka sa muku, kun ga wanda ya wannan magana game da shugaban ƙasar Nijar, wanda kusan maganan shi ne aka fi ɗauka ake ta surutu a kai, ai ɗan Najeriya ne. Idan kuka lura, Arisawa ga ɗan Najeriya ne, shi ne na farko wanda ya fito ya fata-fata da shi kuma yana masa baya tare da shi akan wannan magana. Amma akwai 'yan Najeriya suka tattauna wannan magana ɗin, wato cikin natsuwa da kwanciyar hankali kuma cikin hikima suke isar da saƙo ga shi shugaban ƙasa na Nijar na yanzu, wato Janar Tchiani, akan cewa akwai 'yan Najeriya da sun zo wucewa ta Nijar kuma suna da yawa, an kama su, don Allah ana roƙa a sake su, kaza kaza kaza, da maganganu dai cikin daɗi da kwanciyar hankali da jawo wato hankali. To kusan irin waɗannan maganganun za ku ga ba a yaɗa su a social media su trending, saboda magana ne na hikima na jin daɗi. Galibi mutane sun fi yaɗa magana na sharri ko kuma maganar da aka faɗi ba daidai ba, saboda dama abin da suka fi so yaɗa sharri. Yanzu bari mu kawo muku irin maganganun hikima da kalamai masu daɗi na wasu daga cikin 'yan Najeriya da suka yi akan shi shugaban ƙasa Tchiani, akan cewa akwai labari aka samu cewa akwai 'yan Najeriya da sun zo wucewa ta Nijar za su shiga wasu ƙasashe neman abinci, amma kuma an kama su an kai su gidan wato prison na Nijar, inda suna roƙon mai girma wato shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da ya sassauta musu ya sake su, wanda suke da laifi a hukunta daidai da laifinsu, wanda ba su da laifi kuma a musu afuwa. Kai hatta wanda suke da laifin, idan laifin nasu bai kai ya kawo ba, ana neman a musu afuwa, a musu rangwame, saboda su ma 'yan adam ne, sun fito watan neman abinci ne, hanya ne ta ritsa da su. Kamar yadda bari mu sa muku misali da irin waɗanda suke maganganun jan hankali, magana da ko kai baka san Allah ka san sun yi magana mai daɗi wanda kuma ya kamata a duba, amma mafi yawa ba a yaɗa irin wannan maganganun saboda magana ne na zaman lafiya.
Ala kulli hal. Alhamdulillahi ala kulli hal. Ku saurari bayani daga shugaban ƙasar Nijar, wato jagoran ƙasar Nijar mai adalci, mai adalci, mai son zaman lafiya. Ku saurara, kuma muna buƙatar sharing naku, don Allah a yi sharing, a yi sharing na wannan bidiyo, please and please.
Na gaya ma muna yi ma 'yan arewan Najeriya godiya. Najeriya ƙasa ce da muke da ɗan uwanci ba na jiya ba, ba na shekaran jiya ba, shekara dubaye da dubaye.
Haka.
Muna tare, al'umma guda ce.
Sosai kuwa.
Mazamni ne wasu sun ka ga gaba ta yi kyautata rayuwarsu sun ka isa gaba, wasu sun ka tsaya wurin da nasaru sun ka zo sun ka reɗa an ka ce wanga waje ya zan Nijar, wancan waje ya zan Najeriya.
Alhamdulillahi. Wannan dalilin ne ya sa ina kyautata wa shugaban ƙasar Nijar cewar babu hannunsa ko kuma babu bakinsa a cikin kama matasan Najeriya da aka yi, wato na hanyarsu na shigan Algeria da kuma sauran ƙasashe kamar su Birtaniya da Morocco. Saboda mutum ne wanda yake son zaman lafiya da kuma adalci. Sannan kuma mutum ne wanda ya san tsakanin mu da Najeriya da Nijar akwai zumunci, akwai 'yan uwantaka a tsakaninmu da su. Akwai 'yan Nijar wanda Allah kaɗai ya san yawan da suke da shi a cikin Najeriya. Suna nan a jihohi kamar su Kano, Katsina, Sokoto, Maiduguri. Akwai 'yan Nijar da yawa. Sannan kuma a Nijar, 'yan Najeriya ba za su kirgu ba. Allah ne kaɗai ya san iyakansu. Saboda haka shi yasa muke neman alfarma a gun shugaban ƙasar Nijar akan a duba wannan al'amari. Ya duba mana wannan al'amari, a je a yi bincike akan wannan al'amari. Wayannan matasan da aka kama, a yi bincike a kai. Me suka aikata? Me dalilin kama su? Kuma sannan idan ma sun aikata laifi, muna buƙatar afuwa daga gare ka.
Matasa ne wanda suka taso domin neman abinci, wasu suna da iyali, wasu su suke taimakawa iyayensu. A duba wannan al'amari. Kuma ina neman alfarman duk wanda zai haɗu da wannan bidiyon ya yi sharing, ya yi sharing saboda Allah, kuma a yi wa Annabi salati.
To idan kun lura, misali kamar wannan ɗan samari da muka sa muku, kun ga ya zo ya tattauna a kan maganan da ake yaɗa ta a social media a halin yanzu na cewa akwai matasa sama da guda 1000 da sun zo wucewa ta Nijar, amma kuma gwamnatin Nijar ta riƙe su, inda har ake zargin wasu ma suna cikin yanayi na wahala, har ma sun fara rasa ransu, inda ake ta roƙo wato shugaban ƙasa mai albarka, shugaban ƙasa mai tausasawa akan ya ji kiran al'umma daga Nijar, daga Najeriya, musamman daga arewacin Najeriya, cewa ya taimaka ya sake su, idan ma akwai laifin da suka yi a yi musu afuwa, sakamakon waɗannan matasa galibi wahala da matsala na yankunansu na rashin zaman lafiya da ake ciki, 'yan ta'adda sun dame su, ba zaman lafiya, ɗan noma da kiwon da suke yi abun ya gagara. Suna ƙoƙarin barin ƙasar tasu ta Najeriya domin shiga wasu gurare su ɗan rufa wa kansu asiri. To ana ta kira a kan ya yi haƙuri ya sake su. To idan kuka duba za ku ga wannan matashi yana daga cikin wanda suka yi kira na natsuwa da kwanciyar hankali, inda za ku ga mutane ba sa yaɗa irin wannan bidiyoyi saboda ba bidiyoyi ba ne na rigima, ba bidiyoyi ba ne wato na tashin hankali. To da haka waɗanda suka yi magana ɗin ma wanda ake ganin sun yi zafi ɗin, za ku ga abubuwan da suke faɗa ɗin wato kusan abubuwa ne wanda za ka ga matasanmu na nan sun yi ca a kan sun mai musu da martani mai zafi fiye da abin da suka yi, kuma wanda galibi ma wasu za ku ga sun zo suna ba da haƙuri cikin lumana da kwanciyar hankali. To gaskiya muna ƙara jan hankali akan cewa ya kamata mutane su gane Nijar da Najeriya abu ɗaya ne. Duk wani abu zai taso, to kada hankali ya ɓace, ilimi da sanin ya kamata. A yanzu idan kuna tare da mu, ga wani bidiyo za mu sake muku ku ga yadda ɗaya daga cikin matasa namu na wato Najeriya yake ƙara jan hankalin mutanenmu na Najeriya da Nijar akan cewa ya kamata su san me suke yi, bai kamata su riƙa wuce gona da iri ba, kuma hakan ba wani abu ne mai amfani. Wato ya zama wancan ya zagi wancan, wancan ya soki wancan, wannan ba abu ba ne wanda zai kawo mana ci gaba, kuma ba abin da zai amfanar da mu. Amma mu saurara daga gare shi domin jin abin da ya faɗa ɗin.
Wallahi, wallahi ba, wato ba mahaukata waɗanda tunaninsu ya yi kaɗan irin Hausawanmu na Nijar da na Najeriya. Ka ɗan yi haƙuri, ina da dalilin da ya sa na ce haka. A yanzu zaman da ake yi, don Allah a matsayinka na Bahaushe, Nijar ko Najeriya, ka ɗauka a ranka idan yanzu aka ce an cire batun boda da take tsakanin Nijar da Najeriya, shin akwai wani abu da ya raba ku? Idan ka cire wannan, akwai wani abu da ya raba ku? Babu. To meye dalilin da zai sa tsakani da Allah kawai don boda tana tsakaninmu mu riƙa harbin juna da munanan kalamai, mu riƙa harbin juna da munanan zage-zage? Jama'a, wannan ba hanya muka ɗauko mai kyau ba. Ya kamata mu sani cewa wannan shine babban makamin da muka ɗauka da hannunmu muka ba maƙiyan da suke so su yaƙe mu, domin su yaƙe mu. Kuma wallahi shine babban abin da yake rusa ci gaban Bahaushe. Ku sani, idon kowa yana kanku. Domin da an ce Bahaushe, to ana hangen waɗannan ƙasashe guda biyu ne a farko kafin hangi wasu, Najeriya, Nijar. A nan ƙarfin Bahaushe yake. Sannan a gurin kowa dukkaninku ɗaya ne. Amma me yasa ku kuke so ku bambanta kanku kawai saboda boda da ta shiga tsakaninku? Wallahi ya kamata mu gyara. Kai da kake Bahaushen Najeriya, ko ka ƙi Allah ko ka so, ɗan Nijar ɗan uwanka ne.
Kai da kake ɗan Nijar, ko ka ƙi ko ka so, Bahaushen Najeriya ɗan uwanka ne. Me zai hana mu haɗa kai domin mu taya juna yaƙar abin da yake cutar da mu? A Nijar Hausawa suna da ƙalubale da suke fuskanta na rayuwa. A Najeriya Hausawa suna da ƙalubale da suke fuskanta na rayuwa. Mu haɗa kai mana domin mu taya juna yaƙi da wannan fitintunun. Don Allah mu gyara. Allah ya haɗa kawukanmu baki ɗaya.
Najeriya, ku jiya da kyau. 'Yan uwata 'yan Nijar.
To kamar yadda kuka ji wannan ɗan samari ya yi bayani, to wannan shi ne abin da ya kamata da mu 'yan Najeriya da Nijar mu sani, uwa ɗaya uba ɗaya muke. Kuma duk yadda muka kai, duk yadda muka kawo fa, ba mu isa mu raba wannan zumunci ba. Dole ne wannan zumunci fa haka nan za mu yi haƙuri, domin abu ne wanda ba zai taɓa rabuwa ba. Kafin mu ƙarƙare wannan bidiyon, bari mu haɗa ku da wato wani bidiyo ku gani yadda wani ɗan Najeriya da ɗan Nijar suka haɗu, inda suke farin ciki da juna, suke murna da juna, kai ka ce 'yan uwa ɗaya uba ɗaya suke. To abin da ya kamata mu yi kenan. Sannan wannan 'yan uwa da suka haɗu tsakanin ɗan Nijar da ɗan Najeriya, ɗan Nijar ɗin ne fa ya taso daga Nijar ya zo Najeriya, ɗan Najeriya ya masa wannan tarba mai kyau. To haka muke sa rai su ma 'yan Najeriya in sun je Nijar, kamar yadda hakan yake faruwa, su ci gaba da samun tarba daga 'yan uwansu 'yan Nijar a baki ɗaya. Don haka baya ga wannan bidiyo kuma za mu haɗa ku da wani bidiyo wato guda biyu. Na farko abin da ya faru shine irin masu zafin kai ɗin nan daga cikin 'yan Nijar wanda ya fito ta ɗura wa 'yan Najeriya ashar, iyayensu da ƙannunsu da yayyunsu da shugabanninsu da matattunsu da rayunsu da kowa nasu, ya haɗa ya zage ya ci mutuncinsu, ya faɗi maganganu masu zafi wato akan 'yan Najeriya. To irin hakan ya tunzura wani ɗan samari inda ya fito shi ma ya mai da zazzafan martani, inda abin da ya mun daɗi kuma shi ne sai aka samu wani bawan Allah shi ma cikin 'yan Nijar masu hankali ya fito ya ja hankali a kansa, kuma ya ja hankali a kan 'yan Nijar su ma akan cewa hakan ba daidai ba ne. Kamar yadda za mu samu ku gani, inda daga ƙarshe shi wannan ɗan samari ɗan Najeriyan, bayan a nan gida Najeriya an samu wasu 'yan uwa sun caccake shi, shi ma sun yi ca a kansa, sun gaya masa cewa abun nan da ya fi ba daidai ba ne. Daga ƙarshe har ya fito shi ma ya ba da haƙuri, kuma ya nuna cewa ma ya ma ji kunya abin da ya aikata.
Masu kallon mu. Yauwa ‘yan uwa masu kallon mu, kamar da yadda kuka sani, sunana Sunusi Anu, mawaƙin nan na masana'antar Kano. Wannan baƙona ne daga garin Yamai. Shata.
Daga Nijar ba?
Shata na inganci.
Wanda gaskiya ne.
Amini na ne, abokina ne, abokin sana'a ne. Ya kawo min ziyara a sana'ar studio a yau ɗin nan, wannan ranar da muke ciki. Litinin ce ko?
Eh.
Kwarai da gaske.
Litinin ce.
Eh.
Kai da sani da sama aya da kwana. Bai yi sanin wace rana.
‘Yan uwana masoya Nijar da masoya Najeriya, da Allah ku yi mana comment ko ya yake. Eh, ku sa mana albarka.
Eh, kuma mu yi ƙoƙari mu ga mun haɗa kanmu waje ɗaya.
Gaskiya ne.
Domin Da Nijar da Najeriya mu sa akan mu cewar uwa ɗaya uba ɗaya ne, kuma akwai amana Akwai zumunci wanda mun gado shi ne tun kakannin kakanninmu ma.
a daina wannan zage-zagen. sosai. Kwarai da gaske. Da Allah a daina zage-zage.
Ina ƙara baku haƙuri. Yaro kake a yau wato a Nijar, ko yaro kake a Nijar, in dai a Nijar kake, ko yaro kake, na bankara uwarka bura tun daga motsin gado har izuwa sama har ka koma ga Allah. All ba wa kowa ba, ban cire ma uban kowa rai ba, ban kuma cire ma uban kowa hula ba, kowa da kowa duk na bankara wa uwar bura in dai Nijar kuke. In dai ka tabbatar Nijar kake, in dai ka tabbatar Nijar kake, ubanka ya daki hancin uwarka don gutsun uwarka don durin uwarka. ‘Ya'yan asara, ‘ya'yan tsiya, ‘ya'yan matsiyata. Bari in sa muku bidiyo na wanda nake da hujjar zagin ku. Idan kun ga daidai ne sai ka wuce kai gaba.
Assalamu alaikum al'umma, da fatan kowa da kowa yana cikin koshin lafiya. Naku ne yau da kullum artist RB Municipal daga garin Zinder. So kun saurari wannan vocal na wannan, ba ma vocal ba za a ce, bidiyo na wannan bawan Allah, wannan matashi wannan wanda ya ce Wanda ya zagi jama'u, wanda ya jama'u ya zagi 'yan Nijar gabaki ɗaya, hawan da hammatattu, kamar yadda su ma wannan bawan Allah ya musu, gashi nan gurin wanka. So abin da nake so in gaya muku a nan gurin, matasan Nijar da matasan Najeriya, kuna wani abu wanda ake ce ma hauka da rashin hankali da rashin tunani. Ya kamata idan jaki ko kare ya cije ka, idan za ka rama, sai ka yi tunani, wai ya ne za a yi inda in na cije shi zai san na cije shi, ko kuma a'a, in na cije shi zan san na ƙware shi. To wannan abin yakan yi muku wani abu. Kuma har a yanzu, har yau, har gobe, akwai wani abu guda ɗaya. Duk da wannan ban ga laifin shi ba, zagin sa aka yi. Shi ma wancan ɗan Nijar da ya zagi kuma, shi ma ina da irin suna, ban ga laifin shi ba, zagin sa aka yi, sai suka rama. Yo ku yanzu rayuwa, wai yanzu misali abin da zan ɗauka da kai ɗan Najeriya da kuma kai wanga ɗan Nijar, cikin wannan tafiyar da ake yi na wannan zamanin da ake yanzu, wani ci gaba kowa ya kama ƙasar shi a ciki, wanda ƙasa ta yi ta ji daɗi a bisa kan ƙoƙarin da wani a cikin ku yayi? Ni ɗan Nijar in ban ga wani abu da ya zo, wata abu da ya zo taɓa kama ƙasar ba, wanda ƙasar ta ce ta ji daɗin abin da ya yi, banda zagin da ya yi, mutane suke ganin, akwai wasu daga ciki ma suke ganin abin da ya yi ya yi daidai, dalilin wata yarinya can ta zage su. Kai ma haka. Duka a yanzu Nijar tana da matsala wadda ya kamata a ce ɗan Nijar ya bada amanar, ya bada goyon baya, ya yi ƙoƙarin da ya ga ya hudo wasu solution wanda ya zamanto cewa ya lalle abin da ya faɗi ko kuma a abin da ya aikata a matsayin shi na mai son ƙasa, ya wa ƙasar don saboda ƙasar ta ci gaba, kuma ya kawo tarihi inoubliable wanda ba za ta umanta da shi ba a wannan rayuwar. Yo an zagi ƙasar ka, ka zo ka rama, mi ka wa ƙasar, mi ka wa kanka? Kai ma ɗan Najeriya an zagi 'yan ƙasar ku. To ni a gani na, banda ma zunubi da kuka ɗora ma kanku ma, babu wani abu da kuka yi, kuma babu ku za ku jin gaya mu gaskiya. A wannan kawai ta TikTok, wallahi babu wanda kuka burge sai ma haushi da kuke ba mutane. To yanzu kai yanzu ka zagi masu rai, ka zagi masu rai ma wani ya ce bai yahe ba, to ina ga wanda ya mutu? Shi wanda ya mutu me maka? Ko in ce wa'inda suka mutu me suka muku? Idan masu ran sun muku, su matattun me suka muku? Ku haɗa, ku zaga da waliyan Allah da malaman Allah da bayin Allah na gari da 'yan iskan da duk suka mutu, kun haɗa su duka kun zage su. Wannan yauni ina za ku tai da su? Me za ku ce wa Allah? Kawai an zagi Nijar ne na huto ne wannan zagin? A'a, dan na ga ya zagi Najeriya ne na huto ne wannan zagin? Kuma a cikin bidiyon naku da suke trending ɗin, na shiga duka commentaire ɗinku, banda kaman Allah wadai ma babu abin da ake muku. Babu wani, duk wanda ya fito wallahi ya baku goyon baya, ya ƙarfafa muku gwiwa akan zage-zagen da kuke, wallahi mahaukaci ne, bai san abin da yake ba, ko ba san abin da suke yi ba. Kai, Alhaji Mati, ya kamata Niger tana cikin matsala wanda ya kamata a ce ka huto ka bata goyon bayan da ya kamata a ce matsalar da take ciki ta huta. Muhammad Yusuf, kai ma haka ya kamata. Najeriya tana neman agajinka, tana buƙatar tallafinka. Ka fito da wani solution wanda zai zamanto cewa 'yan arewa kaɗai ko kuma 'yan garinku ko 'yan unguwa kuma kaɗai sun ƙaru da abin da ka fito. Amma kun fito kuna kawo kamera kuna zagin malamai ga su nan masu waɗi bayin Allah na gari, wanda wani a TikTok ma ba a taɓa ganin shi ba, sai dai ya ganka ka zage shi. Ina za ka gan shi ka je ka ce mishi ya haƙuri? A ina za ku gan shi ku ce mishi, za ku ga mutum wasu? To wasu a kaddara da ransu sun ga bidiyon, amma yau an wayi gari sun mutu. Ya za ku ba su haƙuri? Wanda yake waje ku ba su haƙuri, to wanda ya koma ga Allah da kuma dama wanda shi ya jima da mutuwa kun zage su, ya za ku yi ku ba su haƙuri? So in me za ku yi da Allah da Annabi, matasa mu rinka yin nazari da hankali da tunani. Wai yanzu a misali, ƙasa, lalle abin karewa ce, lalle abin ba martabawa ce, amma akwai hanyoyi da ake bi wanda ya kamata a ce ɗan ƙasar ya yi aiki da wannan abin don ya kare ƙasar shi, ba irin wannan yanayi na zagi ba. An zagi ƙasar ka, ka huto kana so, wa za ku burge? Wa za ku burge? Babu wanda za ku burge illa a riƙa kallon kuma a ɗiyan marasa tarbiyya. A zagi uwarku, a ce uwayenku ba su ba ku tarbiyya ba, uwayen naku ba su tarbiyya. Banda haka nan ni ban ga wani abu ba. Kuma duk wanda ya ce abin da kuka yi kun yi daidai, to ina daidai za ku huto daidai ku gwada.
Matasa, matasa. To Allah ya kiyaye. Allah ya ba kowa haƙuri, kuma Allah sauƙaƙe za mu cewa. Dan saboda wallahi mu ba mu ga wani abu na burgiya ba. Ba ku huto har yanzu, ba ku huto da wata hanya ba wadda za ta huto a ce kowa ceci ƙasar shi, ya tallafa ma ƙasar shi don ta ci gaba. Sannan ya kamata gaskiya idan ana sara a dinga diba bakin gatari. Kuma tsakanin Niger, arewa na arewan Najeriya da kuma Niger, su ɗan uwa ne na jini. Ta kowane fanni in kuka leƙa, mun yi kama a daidai. Idan kun ce 'yan kudu ba 'yan uwanmu ba ne ba, 'yan arewa 'yan uwan 'yan Nijar ne. Ko za mu so ko ba za mu so ba, wannan haka Allah ya kaddarta. Babu yadda za mu iya yi da kaddara face mu riƙe ta. Matsin ka so muka zama 'yan uwa, baka so muka zama 'yan uwa ba, kin so muka zama 'yan uwa, baki so muka zama 'yan uwa ba, Allah ne ya ajiye mu a matsayin 'yan uwan. Auratayya yi muke, kasuwancin yi muke, to ku gaya mun ta ina ne za mu rabu? Wannan abin da kuke kuna gani kamar zai raba kanin tsakanin Niger Najeriya, ba zai yi ba. Allah ya taimaka, kuma in hakan mahuta ce a gare ku ko a gare mu, to mu ci gaba da gashi. An ce suya sai ranar sallah. Na gode.
Wallahi ba.
Ina kuke 'yan Nijar? Dan Allah dan Annabi, duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya mun share ɗin shi. Ina mai baku haƙuri. Ina ƙara baku haƙuri. Ina ƙara baku haƙuri, dan Allah dan Annabi ku yafe min akan laifin baya. Wa'inda ba su yafe min ba, ina baku dan Annabi ku yafe min. Dan Allah dan Annabi ku yafe min wa'inda ba su yafe min ba, wa'inda suka yafe min kuma Allah Ubangiji ya ba mu alkhairin tare gabaki ɗaya. Wallahi kun hana ni posting gabaki ɗaya, sai in rasa ma me zan zo ma in yi posting akan abin da ne. To dan Allah dan Annabi, wa'inda ba su yafe min ba, dan Allah dan Annabi ku yafe min. Wa'inda kuma kuka yafe min, dan Allah, wa'inda kuka yafe min, dan Allah dan Annabi ku yi min sharing, wa'inda ba su yafe min ba su gani. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ina mai baku haƙuri, mai laifi ne ni nan tuburin akan ku. Dan Allah dan Annabi ku yafe min, kuma dan Allah dan Annabi a yi min sharing. Wallahi na yi nadama.
Assalamu alaikum al'umma, da fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. Na gode. Naku na yau da kullum, wato RB Municipal daga garin Zinder. Na gode sosai. So da Allah 'yan uwa musulmi, ina son in roƙe ku wata alfarma guda ɗaya, wadda ita ce, na san kun saurari wannan bidiyon na wannan bawan Allah, kuma shine kamar yadda a baya na taɓa yi muku posting ɗin wanda ya jama'u ga al'ummar ƙasar Nijar da matattu da wanda ma ba a haifa ba da masu rai da malamai da kowa da kowa, wanda ya yi mana ashar. To dama ita rayuwar duniya dama ba komi bace ba, illa in kayi kuskure, in an gaya maka kuskuren ka, ko kuma daga baya in ka gane kayi kuskure, zaka iya komowa ka nema yafiya, al'umma su yahe maka. To da Allah da Annabi, kamar yanda ya yi jawabi bisa kan wannan abin, wallahi na shiga cikin pejin shi na gani inda ya yi bidiyo ya kai sama da uku zuwa huɗu, wanda kawai 'yan Nijar ne yake ba haƙuri, 'yan Nijar ne yake ba haƙuri, maza da mata yake nema ma da Allah, wanda bai gani ba da ma wanda ma bai ma TikTok, wanda bai ma san an yi ba, yana neman yafiya, dan yana neman yafiya kowa da kowa, da Allah da Annabi. Ni ma so zan yi bidiyo kamar yadda na yi bidiyon a baya, na wallafa bidiyon shi, na wallafa sharrin shi. Yanzu kuma na komo na bayyana alkhairin shi. Wannan da dukkan alamu wallahi ya yi nadama abin da ya yi, da gaske ya yi nadama abin da ya yi, saboda postin ba ɗaya ba ne ya yi, ba biyu ba ne bai yi, wajen uku zuwa huɗu ya yi. Idan kun shiga cikin pejin shi za ku gani, ba so guda ba. Kuma kullum ana ta mun sharing bidiyoyi kan da ya yi da yake ta wanga innan, ana ta mini sharing, ana ta mini sharing. To an yi na farko, ina so in gani ba kawai dan yayi na farko ba ne ba kawai zai haka. Saboda me? Hakan idan zai zamanto cewa za a bari kawo, kuma in mutum yayi zagi zai komo a zo a yafe mai bayan ya samu abin da yake so. Tunda yanzu an maida abin neman followers, sai ka zage duniya, ka komo daga baya ka ce ka yi haƙuri musu na a yahe maka. Saboda mene ne? Ka samu abin da kake so, yanzu kuma ka komo kana ƙaramin murya. Saboda amma shi nashi wallahi, wallahi, wallahi summa tallahi bai yi ba ne da neman followers ba. Kamar yadda ya gaya muku, wallahi bai yi dan neman followers ba. Ban san shi ba. Awwa da Adam, akwai lambar shi a sama, akwai lamba ta, ni da shi babu wanda ya kirayi wani. Kamar yadda Bahaushe ya ce, karen da ya sha kwai shi za ta kare akan shi.
Haka nan ne, amma yayi nadama, yayi nadama, su wannan da gaske nadama shi ta gaske ce. Dan Allah so ƴan uwa ƴan Niger, dan Allah da Annabi, ni ma ina neman alfarma wannan bidiyon da na yi. Ni ba ban ce ai liking ina ba, ban ce dole sai kai followers ba, sai kai follow ina ba, sai kai ko comment in kana so ka kai. Dan tule ka mu saƙon muke so ya isa. Dan Allah ayi partagen shi zuwa ƴan uwa ƴan Niger waɗanda suke nesa da wanda suke kusa. Dan Allah, kamar yadda ya nemi alfarma a yahi mashi, dan Allah ku yi partage saboda kowa ya gani. Dan Allah kuma ina roƙa mashi alfarma a gare ku ƴan Niger, dan Allah da Annabi kowa ya yahi mashi. Kuma gargaɗi na ƙarshe, gargaɗi na ƙarshe, wannan bidiyo ina so ta yi trending ɗin da ya kamata a ce ta kai wajen mutum miliyon ko 2 zuwa 3 su kalli wannan bidiyo. Wannan bidiyo da nake yi ina so ya yi ya zamanto cewa izina ga sauran gaba, wanda wani zai tarka ya yi abin da gangan ko da gaske zai yi abin dan neman followers ko kuma dan wata manufa. Wannan kusa a rai zagin sa aka yi, zagin sa aka yi, zagi kuma irin na ƙare dangi haka aka yi musu. Kuma zahin wannan abubuwan da ya sa huce shi guda da ya ce ya yi ne don saboda iyayen shi da aka zaga. Kuma kai ko ke ko kai masu kallo kun san da zahin uwaye, duk wanda kai babu wanda zai so a zagi uwayen shi, yana ganin ya ƙyale ya shiru, sai dai in ba dan halaka ba ne ba. Amma in dai dan halaka kake, wallahi in an zagi uwayenka zaka ji zahi abin ya maka. Wani lokacin za a zage ka baka damu ba, amma in an zagi uwaya kake ji ko an zagi uba, dole sai mun tanka. So mu yi mishi uzuri bisa kan wannan karo na farko, karo na ƙarshe. Ina neman mishi alfarma dan Allah da Annabi, musulmi ƴan uwanmu ƴan Nijar, ba mu san abu da rikon da ba mu san ba a san mu da rikon abu a rai ba. So da Allah ina kira da wannan kuma ya zama na ƙarshe. Dan Allah dan Annabi, mutum in zai abu da farko ya tsaya yayi nazari a bisa kan wannan abin nan. So na gode, na gode, na gode. Dan Allah kuma kada amince, dan Allah a yi sharing, dan saboda tsakanin Niger da Najeriya wallahi ɗaya ne. Niger da Najeriya ɗaya ne, ba wai arewa ba, daga nan har zuwa cikin kudu, har ƙarshen inda Najeriya take, ƴan uwanmu ne. Babu yanda za mu iya da su, babu yanda za su iya da mu. Haka Allah ya tsara ya ajiye mu a matsayin ƴan uwa, ko mu so ko kan mu so. Kamar yadda a baya na faɗi, wallahi Allah ya ajiye wani abu a tsakanin mu wanda mu ba mu san shi ba. So kuma sai wasu suke gani kawai ai.
To masha Allah, alhamdulillah. A kamar yadda kuka gani, wannan ɗan uwa ɗan Nijar, kun ga yadda Allah ya masa hikima da basira wajen fahimta. Da farko lokacin da wannan ɗan samari ya fito ya faɗi maganganu, ya zagi da sauransu, kun ga ya yi mashi uzuri, kuma duba da cewa ba shi ya fara zagin ba, zagin shi aka yi ya fito ya rama. Amma da ƙarshe sai ya haɗa duka ya musu nasiha, ya faɗa musu gaskiya tsakanin ɓangaren Nijar ɗin da Najeriya. Ya nuna musu kuskuren su cewa abun nan da suka yi duka ba daidai ba ne, kuma mu 'yan uwa ne, babu wani abu da ya isa ya raba tsakanin 'yan uwancenmu. Duk yadda ka kai, duk abin da za ka yi, baka isa ka raba wannan tsakani ba. Dole haka Allah ya haɗa mu, kuma babu wani abu da zai raba mu. Addini, ƙabila, al'ada da sauransu duka Allah ya haɗa mu iri ɗaya, to dole haka za mu yi ta haƙuri da juna. Inda daga ƙarshe kuma kuna gani a wannan bawan Allah da ya gane kuskuren shi cewa kasancewa an zage shi ko an ci mutuncin shi, to shi ma zai irin abin da aka masa ba daidai ba ne. Kun ga yadda ya fito ya ta ba da haƙuri, ya ƙara ya ta ba da haƙuri, wanda duk duniya ta fahimci nadaman shi. To abin da ake so mutane su gane kenan. Sannan wasu daga cikin matasan Nijar waɗanda abu ya taso tsakanin Najeriya da Nijar, kamar yadda wancan matashi na farko yake ta ƙoƙarin faɗan maganganu, a'a ko lokacin da aka zo yaƙi 'yan arewa ai sun ba da haɗin kai akan a yaƙi Nijar, ko kuma a'a 'yan arewa da sauran irin wannan abubuwa. To wannan magana ba gaskiya ba ne, domin muna da bidiyoyi daban-daban suna nan da yawa, da saututtuka daban-daban da yawa wanda suke nuna cewa mu fa 'yan Najeriya, ba wai maganan ma 'yan arewa ba, kusan in ce duka 'yan Najeriya babu wanda ya ba da goyon bayan cewa a yaƙi Nijar. Duba da cewa wannan yaƙi ba zai haifar da ɗa mai ido ba, wannan yaƙi abin da zai haifar kawai ƙara dagula al'amari zai yi, kuma talakawa ne abin zai shafa, kuma musamman mu arewacin Najeriya. Inda za mu tabbatar muku da haka, kamar yadda duk maganar da muka faɗa mukan kawo muku dalili da hujja daga bidiyo. Na haka bari mu sa muku wasu bidiyo guda biyu domin ku ga matsayin 'yan arewa kan wannan al'amari. Duk da a wannan lokaci akwai maganganu marasa daɗi shi ma da muka dinga samu daga matasan wato Nijar, inda galibi za ka samu mutanenmu na Najeriya su suka yi ta ƙoƙarin tausan Wato musamman dattijanmu da manyanmu suka yi ta ƙoƙarin tausan 'yan Nijar ɗin, kuma suka yi ta ƙoƙarin tausan namu matasa 'yan Najeriya akan kada su riƙa mayar ma wato Nijar da martani mai zafi. Duba da cewa lokacin da shi shugaban ƙasa Najeriya ya ayyana cewa mulkin da shugaba na yanzu na Nijar ya karɓa a hannun farar hula, lallai idan ba su mayar da mulkin nan ba za su yaƙe su. Wannan abun ya sa 'yan Nijar suka rufe ido suka yi ta zagin 'yan Najeriya, da wanda ya shafa da wanda bai shafa ba, da wanda ba sa goyon baya da masu goyon baya, wanda duk shi ya haifar da wannan abubuwa, wanda dai ba za a ce duka Nijar ɗin an taru an zama ɗaya ba, saboda hakan ba adalci ba ne. Amma mafi yawanci matasa don a kansu na fi magana, su suka fi wannan rashin hankalin yin kuɗin goro ɗin, suna zagin duka wato gabaki ɗaya. Amma kuma a cikinsu an samu wasu masu hankali kamar yadda muka samu wannan, wanda suka nuna cewa eh lallai sun gane cewa babu ya musamman 'yan arewa a ciki, kuma shugabannin arewa na Najeriya ɗin mafi yawanci babu hannayensu a ciki. Kai hatta waɗanda ba musulmi ba 'yan arewa za ka samu duka babu hannunsu a cikin magana a cewa yaƙi Nijar. Shi kan shi shugaban Najeriya wasu masa uzurin cewa shi a matsayinsa na shugaban ECOWAS, kuma wannan abu ya taso ne daga ƙungiyar ta ECOWAS, watan ƙasashe 11 zuwa 12 suke da alhakin wannan al'amari. To a matsayin shi na shugaba dole ne isar da buƙatunsu, shi yasa shi ma isar da wannan buƙata, amma ba wai a raɗin kansa ba ne ya yanke cewa za a yaƙi Nijar. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, mu dai je zuwa mu ga menene matsayin 'yan arewa akan wani al'amari da ya taso.
Damuwa. Mun gadi wani abun damuwa shine kamar da Mamu yake faɗa, kusan ba a ji wani ɗan arewacin Najeriya mai faɗa a ji ko talaka wanda ya goyi bayan a kai wani jihar ba. Amma maganganu da ke fitowa daga Nijar suna yi wa ƙasar dukan 'ya'yan kaɗan 'ya'yan ƙasar, ba a bambanta su da ECOWAS ba, ba a bambanta su da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba. Tinubu sai ka gani maganganun babu daɗi, ana gori, ana ɓatanci. Kuma 'yan arewacin Najeriya, malamai da 'yan siyasa da 'yan boko da attajirai da talakawa da manoma da 'yan kasuwa sun yi jimiri, ba su fara mai da martani ba, sun yi shiru duk da wannan cin fuska da ake masu. Har yanzu ba su canza matsayinsu da amincewa su cewa ba za a iya kai wa Nijar hari su ba da goyon baya, domin masifa ce ga kowane ɓangare da arewacin Najeriya da 'yan Nijar. A ganin ka akwai wata hujja da mahukuntan Nijar da manyan ƙasar Nijar ba za su fito su taka wa 'yan ƙasar su birki akan wannan cin zarafi da ake wa 'yan Najeriya ba?
To Faruku, Bahaushe yake cewa in ana ta kai ba a ta kaya. Halin da Nijar take ciki yanzu da manyan ƙasa da duk wasu masu faɗa a ji, kowa muryar shi ta ɓace. Kowa yana jin tsoron ya yi magana. 'Yan siyasa sun shiga wurin ɓoyo saboda kakkama waɗansu su da sojoji ke yi. Kowa ya kama kanshi saboda gudun kada mutum ƙilu ta ja masa bau. To kuma sai aka yi rashin sa'a. Mutane da yawa a cikin Nijar ba su sun jahilci wato abin da ake nufi da ƙungiya ta ECOWAS ko kuma ƙungiya gamayya tarewa ta diplomasiya wanda ya haifar da irin ECOWAS. Konan Najeriya ba a ga laifin Tinubu kawai shi kaɗai ba, 'yan bokon Najeriya sun ga laifin ECOWAS ne, domin ba Tinubu ne gaban kanshi ya ce a je a yaƙi ƙasar Nijar. ECOWAS ce ta yi taro, shugabannin ECOWAS gaba ɗaya suka haɗu a nan Abuja suka yi taro, aka cimma yarjejeniya cewa za a yaƙi Nijar. Ba wai Najeriya ba ce. To amma mutum nawa ne a Nijar yake da masaniya na cewa wannan abun ba wai Najeriya ba ce ke yaƙin ko kuma ba Tinubu ba ne? Saboda haka ba za ka ga laifin waɗanda ke maganganun ba, domin akwai ɗaiɗaiku a cikin Nijar waɗanda mu dai sun yi ta turo mana godiya cewa sun ji 'yan Najeriya da yawa suna wato sun ƙi goyon bayan wannan yaƙi da ake so a yi. Dattijan Arewa sun rubuta takarda ta musamman ga Tinubu cewa ba su yarda ba. Mun ga gwamnoni na jihar Kebbi da jihar Sokoto da jihar Kano da Jigawa, wato sun je inda Bola Tinubu Su gaya masa cewa al'umma su ba sa goyon baya, saboda haka a sake shawara game da wannan yaƙi da ake so a yi. To muna ji dai mutane da dama suna, har ma 'yan kudu, don mun ga Bode George da wanda yake daga Lagos yake, tsohon soja ne, ya rubuta takarda gagaruma zuwa ga Bola Tinubu cewa wannan yaƙi bai da wani alfanu, kada a yi shi. To tunda ko haka ne, kaga ashe 'yan Najeriya sun yi duk abin da ake yi, kuma 'yan jaridu, musamman wannan gida namu, an sha shirye-shirye muna faɗa cewa wannan yaƙi fa ba babu wanda zai amfana a Najeriya, kuma ba zai amfani mutanen Nijar ba. To duk abin da ko ba zai da wani amfani ga ƙasar Nijar ko Najeriya ba, babu amfani a ɗebi kuɗaɗen al'umma a ce a gudanar da shi. Sa'an nan, Faruku, akwai wani abu da mutane ke kallo wanda ya ƙara wato rage ƙimar su kansu shugabannin ECOWAS ko ƙungiyar ECOWAS, kuma ya ƙara kawo baƙin jini ga wannan yaƙi da ake so a yi. Wato daga cikin shugabannin ECOWAS waɗanda ke taro kuma suka sa hannu a yi wannan yaƙin, akwai waɗanda demokuraɗiyya ba ta sha musu kai ba, sun ma demokuraɗiyya karan tsaye. Idan ka ɗauko ƙasar Togo, shugaba Faure shekarar shi 18 yana shugabancin Togo. Mutumin da ya riƙe shugabanci shekara 18 yana cewa demokaradiyya ake ƙasarsa. Ina Paul Biya na Kamaru, shekara 41 ya yi bisa mulki. Da ya yi rashin lafiya, ɗansa shi ya riƙa mulki a madadinsa. Anya mutumin da ya mai da mulki ya zama gado ana cewa demokaradiyya yake yi? Haka kuma shugaban Chadi, shi ma an kashe shi, ɗansa da kakin soja ECOWAS ta aike shi ya je Nijar ya ce ma sojojin Nijar su miƙa mulki, amma shi da kakin soja yake mulkin Chadi kuma bai miƙa mulki ba, amma kaga dole sojojin Nijar su ga an rena musu wayo. Sannan ECOWAS tana kallo Mali ta yi juyin mulki, Burkina Faso ta yi juyin mulki, Gini ta yi juyin mulki. Duk waɗannan ƙasashen ECOWAS bata ce musu komai ba, bata anshe mulki ta maida ga farar hula ba. Ashe kaga cewa sai Nijar ta maida ga farar hula ba illa ba ne, amma cewa sai an yaƙe ta, to wannan shine illa. Kuma mutane sun zo sun fito sun faɗa. Abin daɗi wanda muka gani ana yi Nijar shine mun ga malamai suna kira a fito a roƙi Allah shi kawo sauƙi, shi canza ma shugabannin da ka son su kawo yaƙi, shi canza musu ra'ayi, kuma kada Allah shi kawo bala'i Nijar. Mata ma mun ga sun fito suna kunuti a Nijar, mun ga an taro ana karatun Ƙur'ani a Nijar ana roƙon Allah. Wannan shine abin yi. Amma cewa ɗan Nijar ya fito yana tsine ma mutanen Najeriya, ko kuma ya ga ɗan Najeriya a Nijar yana masa duban hadarin kaji, ko ma ana ƙoƙarin a afka musu, wannan ba dubara ba ce. Domin mutanen Nijar da ke zaune Najeriya har yanzu sun fi waɗannan 'yan Najeriya da ke zaune a Nijar. Saboda haka gida guda ne, uwa ɗaya uba ɗaya. 'Yan Najeriya ba su son a yaƙi Nijar. 'Yan Nijar kada su ɗauki nauyin wannan lalura su ɗora ma 'yan Najeriya. Najeriya ba ta da laifi, 'yan Najeriya ba su da
'Yan arewan ma zaluncin shugaban
Da ke buƙata. Mun gadi wani abun tashin hankali da ke buƙatar ɗaukar mataki na gaggawa shine tsangwamar da aka fara yi wa 'yan Najeriya, ana musu barazana, har ma sun fara kwashe nasu yana suna baro ƙasar. Wannan me kake ganin zai iya haifarwa ƙawance, ƙauna, 'yan uwantaka tsakanin Najeriya da Nijar?
Wato abin da muka ji waɗansu masu sharhi suna cewa shine akwai bambanci tsakanin maganganu ko halaye na ɗan tasha da kuma maganganu na mutane masu hankali. Akwai 'yan tasha a Najeriya waɗanda suke maganganu kai ma in ka ji ba ka so. To akwai irin su a Nijar, su ma in sun yi maganganu kowa bai so. Ba za a ɗauki cewa abin da wasu 'yan tasha ke yi a Nijar wai ɗaukacin al'ummar Nijar ne ke yi ba. A'a, akwai masu hankali a Nijar waɗanda suka san cewa ba Najeriya ce ke son ta yaƙi Nijar ba, ECOWAS ce ke son ta yaƙi Nijar. Iyaka ita Najeriya ba ita ta kashe zoman ba, rataya aka bata.
Shugaba Tinubu shugabancin ECOWAS ne yake yi, kuma wannan shawara ce ta ECOWAS. Sa'an nan 'yan Najeriya sun daɗe suna fashin baki, ana nuna cewa wannan yaƙin idan ma za a yi shi, wato ƙazami ne za a yi, ko da waɗansu suke ganin ai na tun da kamar yadda Gamawa ya ce akwai wani tsohon soja, tsohon hafsan hafsoshin Najeriya wanda ya goyi bayan a ci a je a yi wannan yaƙi. To amma in aka yi wannan yaƙin, kowa ya san cewa Burkina Faso da Mali da Gini sun ce tabbas ana farma Nijar, su za su zo su taya ta. Ko ba a ce ba, an san cewa Rasha tana da kyakkyawar dangantaka da wani haɗin kai na yaƙi game da tsakaninta da ita da Nijar. Kuma mun san China tana da dukiyoyinta a cikin Nijar, kuma ba za ta yi zaune a faɗa ma matatan man fetur da ke Nijar wadda China ta samar ba. Saboda haka China tana da ƙarfi, tana da makamai, kuma za ta zo ta taya Nijar. Yanzu haka ma mun ji labari wutar da aka yanke ma Nijar, China ta samar musu wuta daga nan matatan man fetur, ana samar da wuta a wasu yankuna. Saboda haka kenan komi aka yi ƙoƙarin yi ma Nijar, waɗanda ke da wato buƙatunsu, muradunsu cikin Nijar, ba za su taɓa yarda abin ya ayyana ba. An san cewa yaƙin nan idan aka yi shi da ƙasar Nijar da jihohin arewa na Najeriya, noma ba shi yiwuwa, don ba a noma ana yaƙi. An san kasuwanci ya mutu daga wannan lokaci, ta ba a kasuwanci ana yaƙi. An san cewa ta'addancin da ake fama da shi a arewacin Nijar shi ma zai azarɓaɓa, saboda za a ci gaba da shigowa da makamai ana baiwa 'yan ta'adda su ci gaba da ta'addanci Najeriya. Saboda haka irin wannan abu baƙin cikin 'yan Najeriya ne, ba sa son wannan abun. Ya kamata mutanen Nijar su waɗannan 'yan tashar da aka ga cewa suna ƙoƙarin faɗa ma 'yan Najeriya da ke Nijar, a tsawata musu, saboda ko da yaƙin nan an ce an fasa, to in an faɗa ma 'yan Najeriya da ke Nijar, kenan ɗaiɗaikun mutanen Nijar da ke nan Najeriya su ma kaga za a faɗa musu. Kaga ba a yi yaƙi ba, amma kuma an yi tashin hankali, kuma babu wanda ke da riba, ko Nijar ko Najeriya. Saboda haka masu hankalin Nijar su wa 'yan tashar Nijar faɗa cewa ba kowane ɗan Najeriya ne maƙiyin Nijar ba, kuma babu ƙiyayya tsakanin Najeriya da Nijar. Kuma mu al'ummomin Najeriya muna ta faɗa da wannan yaƙi, babu mai son shi, kuma an yi Allah wadai da shi. Saboda haka bai kamata muna nan muna faɗa da shugabanninmu akan harkar yaƙi ba, kuma su kuma 'yan Nijar su ce kuma su yaƙi.
To wannan kenan, kamar yadda kuka ji bai fashin baƙi a kan matsayar wato mutanenmu na Najeriya dangane da Nijar. Ko a baya da ake zargin cewa wai 'yan Najeriya sun yarda da a yaƙi Nijar, wannan magana ba gaskiya ba ne. Na san duk wanda ya saurara daga farkon inda muka sa zuwa yanzu ya kamata ya fahimci irin wato yadda 'yan Najeriya suke nuna ƙaunarsu da Nijar, da kuma yadda a koyaushe ba sa goyon bayan duk wani abu da zai taso na tashin hankali a ce ya faru tsakanin Najeriya da Nijar. Da haka muna ƙara roƙon 'yan uwanmu 'yan Nijar akan cewa duk abin da wato ya shafi saɓani ko wani tashin hankali tsakanin Najeriya da Nijar ɗin na cece-kuce, to ya kamata matasa, tunda su suka fi irin wannan rashin hankalin, su riƙa tattauna abin da za su faɗa, su riƙa sanin menene wato kalaman da zai riƙa fita a bakinsu. Ba wai kowane magana ya kamata su riƙa zargan 'yan uwansu musulmai kuma 'yan uwansu 'yan Najeriya da shi ba. Saboda duk abin da zai zamto ya fito daga bakinka, idan ya zama ka faɗa wa ɗan uwanka, to ɗan uwan nan naka zai ji zafi. Wannan zafin kuma da zai ji shine zai sa shi ma wani lokacin ya martanin da ba shi ake buƙata ba, wanda kuma shi zai ƙara ta'azzara, sai ga ana ta samun cece-kuce. Ya kamata 'yan uwanmu 'yan Nijar da 'yan Najeriya duka mu haɗa kai mu yi abin da zai zama mun amfanar da juna ne, ba abin da ɗan Najeriya zai faɗa wa ɗan Nijar magana ba don ya tunzura shi, ko kuma ɗan Nijar ya faɗa wa ɗan Najeriya magana don ya tunzura shi ba.
Daga ƙarshe bari mu sa muku bidiyo na ƙarshe, wanda shine abin da za mu sa na ƙarshe gaba ɗaya mu rufe wannan wato bidiyo da muka yi shi mai tsayi. Shine wasu ma ba san ma yadda aka yi aka raba Najeriya da Nijar ba, wanda wannan rabuwan ba rabuwan Allah da Annabi ba ne, kuma Allah da Annabi ba su yarda da irin wannan rabuwa ba, domin an raba abin da yake iri ɗaya, an raba tsakanin musulmi da musulmi, an raba wato abin da sam ba zai taɓa rabuwa ba. Da haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin jin menene wannan al'amari, ya ya kasance, ina aka samu farkon wannan shubuha na bambanta ma Najeriya da Nijar, kuma menene abin da ya faru, kuma menene matsayin Najeriya da Nijar tun a wancan lokaci, shin ta rabu ko bata rabu ba, ya ake ciki? Mu je zuwa, muna muku fatan alkhairi. Kada a manta da yi mana sharing ɗin wannan bidiyo, domin mun shirya shi ne muna son saƙon ya kai ko ina don mu wayar da kan 'yan uwanmu 'yan Najeriya da 'yan uwanmu 'yan Nijar baki ɗaya.
Da kuke ganin ta frontier ɗin wannan iyakar da kuke ganin ta frontier ɗin wannan ko, to wallahi radda aka zo za a raba tsakankanin Turawan mulkin mallaka na Faransa da na Ingila. Ƙara mini ba na ƙara maka ba, a nan za ka riƙe, nan zan riƙe, he abu jikin gidanka. Na rantse da Allah mun ga tsahin da suka gaya mana a gabansa aka yi wajen ƙarfe 9 na rana. Shine yasa aka zo daga lokacin da aka zo daga wajen Daura, wajen ƙarfe 9 na rana ne aka sanda aka zo. Idan mace ta je ɗaukan hatsi, rumbunanta yana ƙetaren kamar Azawad, aka yi iyaka a wannan kwarta ɗin. To akwai ta shekara 20 bata zo ba, aka hana ta dawowa, aka ce ki a wata ƙasa ki, sai kin je kin yi fasfor. Ba ta taɓa jin sunan shi ba sai ran nan. Kuma aka ce fasfor ɗin sai an je France, ba ta san inda Faransa take. Ta haƙura ta zamna a wurin rumbun tana ta kuka. Can ga mijinta da 'ya'yanta ƙanana, wani ya tafi gona ya zo da yamma, aka ce kai kai kai, koma koma koma. Haka aka raba su. Billahi ladhi akwai mutumin da ɗakin shi biyu, matar shi babba a Nijar, matar shi ƙarama a Najeriya. Aka ce to in yana can ya faso can.